Shine dafa'i ne matsalan ku. Jalabi kuke da shi amma ba ku da dafa'i. Shi kuma jalabi in ba dafa'i duka ba a moran abun. Ina fata kun lura. Wani na ce mishi dafa'i, ya ce ai lafiya ta ƙalau, zan iya ɗaukan shinkafa da waye. Ba shine da ba iya rashin lafiya ne, rashin dafa'i ne. Dafa'i ne, yan uwa. Mutanen da suke zazzaune a ƙasashen waje suka kirawo, zaka ga su galibi abin da suke buƙata dafa'i suke buƙata a al'amuransu. Su samu baya musu wahala. Samu baya musu wahala, yawanci suna samu. Abin da ke musu wahala mutanen da suke zaune a waje shine saving. Abin da na samu, ya za in kiyaye shi, in save ɗinsa, ya za a yi kuma in amfane shi, wannan yake ba su wahala. Kuma su ma da yawansu sun rasa dalili. Ya za a yi in samu kuɗi maƙudai amma kuma har sai in rasa ina suke. Sai in rasa ina suke. Wannan ba muna magana da wanda suke yin shirman shirme ba haka suna abubuwa. A mutum lami lafiya, ba shirme yake ba, ba komai ba. Amma kuma kuɗi ya kasa moransu. Ya fita ƙasan waje, yana so a gida alal aƙalli ya gina gida nashi, ya kafa wasu investment, wasu sana'u a garinsu, yana so ya ga ci gaba, amma kuma hakan ta ƙi yiwuwa. Matsalan yau daban, ta gobe daban, ga dai kuma samu, ga harkoki, ga opportunities, ga chances iri daban-daban. To matsalan ku shine dafa'i ne matsalan ku. Jalabi kuke da shi amma ba ku da dafa'i. Shi kuma jalabi in ba dafa'i duka ba a moran abun. Ina fata kun lura. Wani na ce mishi dafa'i, ya ce ai lafiya ta ƙalau, zan iya ɗaukan shinkafa da waye. Ba shine da ba iya rashin lafiya ne rashin dafa'i ba. Eh, wato al'amuranka gaba ɗaya na rayuwa su birkice, shi ma rashin dafa'i ne. To da haka wannan fati aiki ne na Fatiha na dafa'i da ake da ita na sati guda, ran Asabar ake farawa. Shine zan ba da shi. Ba wai na maganan Europe, mutanen Europe ko Asia ko wanda suke wasu ƙasashe, ba wai ina nufin su kaɗai za su yi ba. A'a, kowa da yake son dafa'i zai iya wannan aikin, kuma aikin zai masa dafa'i ƙwarai da gaske. Kuma musamman akwai wanda ake samun wahala wajen tura musu saƙo. To wani lokacin ko kuma an tura saƙon, kafin a daɗa tura maka wani saƙon, ko kafin ka daɗa yin shirin da za a kuma yi maka wani aikin a daɗa tura maka. Saboda haka to ya kamata a ce kana da ɗan wani abu da zai dinga ɗan riƙe ka. Yauwa, kana da ɗan wani abu da zai dinga ɗan riƙe ka kafin ka kuma samun dama da za a maka wani aiki a kuma tura maka. To shine manufan waɗannan ba da wannan ayyuka. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yadda ake aiki, ran Asabar ake farawa. Ran Asabar da rana, from kaman yaushe ne time ɗin fitowar rana mu a nan dai Kano, a nan Najeriya, Kano, kaman 6 da kusan minti 50 nake gani a yanzu. To daga dai fitowar rana na garinku zaka duba, za a iya aikin ran Asabar tun daga lokacin da rana take fitowa to har zuwa lokacin da take faɗuwa a wunin Asabar ake so ka karanta Fatiha ƙafa 70, amma a zama ɗaya. Gobe Lahadi ka karanta ƙafa 60, ka rage 10 kenan. Litinin ka karanta 50, ka kuma rage 10. Talata ka karanta 40, ka daɗa rage 10. Laraba ka karanta 30, ka daɗa rage 10. Alhamis ka karanta 20. Juma'a ka karanta 10. Haka ake yi da niyyan dafa'i. Wannan in ka so wata ka dinga ɗaukan shi wata-wata, kana ware wani sati da zaka dinga yi a wata, duk wata in ya kama. Eh, wannan za a ga tasirinsa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.